Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa Maths for You Hausa. Maths for You Hausa is a channel designed for Hausa people to understand mathematics in Hausa version. And kamar yadda muka sani, wannan tana mun buɗe ta ne domin mu ɗan mu fassara kalmomin lissafi da Hausa. Kamar yadda za mu gani yanzu, idan aka ce mana a misali wannan kalmar mathematics, wannan kalmar mathematics tana nufin lissafi. Mathematics yana nufin lissafi. Ita kuma number tana nufin adadi. Number tana nufin adadi. Sannan in aka ce whole number, in aka ce whole number, ana nufin adadi, adadi sahihi, adadi sahihi shine. In aka misali, in ka ga kalmar circle, tana nufin da'ira, tana nufin da'ira. In ka ga kalmar value, value tana nufin daraja, value tana nufin daraja. In ka ga kalmar equation, misali equation, in ka ga kalmar equation tana nufin daidaiciya, daidaiciya, daidaiciya. In ka ga kalmar formula, in ka ga kalmar formula, in ka ga kalmar formula tana nufin ma'auni. In ka ga kalmar formula tana nufin ma'auni. In ka ga kalmar fraction, misali fraction, ita kuma wannan kalmar ta fraction tana nufin ƙasaru. Fraction tana nufin ƙasaru. Shi kuma numerator, shi kuma yana nufin sura, surar ƙasaru. Shi kuma denominator, ita kuma wannan kalmar tana nufin muƙamin ƙasaru, muƙamin ƙasaru, muƙamin ƙasaru. Abin da take nufi kenan. Sannan in ka ga kalmar nan ta, in ka ga kalma ta abun nan, misali kamar triangle, shi triangle tana nufin alwatika. Triangle tana nufin alwatika. To a triangle akwai isosceles triangle. Kamar misali isosceles triangle. Ita tana nufin alwatika mai gefe biyu daidai da juna. Alwatika mai gefe biyu daidai da juna. Alwatika shine alwatika mai gefe biyu daidai da juna shine isosceles triangle. Shi kuma scalene triangle shi kuma shine alwatika mai gefe iri daban-daban, iri daban-daban. Alwatika shine scalene triangle shine alwatika mai gefe daban-daban. Alwatika shine mai alwatika mai gefe biyu iri daban-daban shine scalene triangle. So kamar za mu ga wannan, shi kuma ellipse shine zanen siffar zane siffar ƙwai, zane siffar ƙwai.
Zane siffar ƙwai shine ellipse. Shi kuma parabola shine rabin zane siffar ƙwai. Shi kuma hyperbola shi ma rabin zane siffar ƙwai baran-baran. Baran-baran. Kamar yadda za mu gani, wannan shine nan ellipse, kun gan shi, wannan shine ellipse, ana nufin zane siffar ƙwai, zane siffar ƙwai, zane siffar ƙwai shine ellipse wannan. Sannan wannan kuma shine parabola, wannan shine nan parabola, shine rabin zane siffar ƙwai, shine rabin zane siffar ƙwai, rabin zane siffar ƙwai shine parabola. Sannan za mu ga wannan shi kuma shine hyperbola. Shi hyperbola kamar haka yake, shi ma haka ana nufin rabin zane siffar ƙwai baram baram, rabin zane siffar ƙwai baram baram. Wannan shine hyperbola. So thank you for watching Maths for You Hausa. Don't forget to subscribe our channel.